ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan kafa tamu ta auratayya, kamar yadda muka ɗauko shawarwari guda 60 ga miji wanda ya aure, ko muka ɗauko ɓangaren shawarwari guda 60 ga mata wacce ta yi aure ko za ta yi aure ko kuma take da aure. Mun tsaya a shawara ta 12, ta yarda da dukkan abin da yarda da shi. Idan miji ya nuna ya yarda da wani abu, ita ma ta nuna yardarta a kai, abin da ya shafe ta ne ko wanda ya shafe shi ne. Wannan shawara tana da muhimmanci domin wata ran akan samu saɓani tsakanin ma'aurata akan miji yana son wani abu matarsa ba ta so, ko mace tana son wani abu mijinta baya so. Maimakon a zauna a tattauna, sai kuma a samu saɓani, wanda saɓanin sai ya raunata ƙarfin aure, wata ran ma ya jijjige wato ginshiƙin auren. Haka ga watakila ana ƙoƙarin rabuwa ko kuma a kai ga rabuwa, ko kuma a zauna ba mai jin daɗin zaman. Idan ya bata kaɗan, ta ga yawansa, shine shawara ta 13. Duk abin da ya bata kada ta rena, ta yabi abin kuma ta girmama abin kuma ta yi godiya. Ba a son mace mai renuwa, kamar yadda ba a son miji mai matsolo ko mai hannun jarirai ko mai hannun 'yan dambe. To ita ma mace ba a son ta zama kuma ita kuma mai reniya kuma mai yawan kawo bukatu. Gajiya za a yi da kina yawan kawo mijinki buƙata, kina yawan damunsa, kuma ya baki ki rena, wannan ba shi da daɗi. Idan kuma ya baki da yawa, ki yi godiya kuma ki nuna farin ciki akan wannan abin, kuma ki yi masa addu'a. Sannan na 15, ki farka daga bacci kafin ya farka daga barci. Ki haɗa ruwa, kalaci, breakfast da sauran abin da yake buƙata. Wato wannan shawara ce mai kyau. Akwai matar da sai ta fara yin bacci mijinta zai yi, ko mijinta ya farka ba ta farka ba. To dole in ya farka ɗin nan akwai abin da yake buƙata, wanda kuma aikin ki ne, dutin ki ne, ki ga cewa kin kula da wannan abun. So idan mace tana da kasala, tana da nawa, tana da rashin kulawa, to wannan abun in ya taru ƙwaya ɗaya, biyu, uku baya haifar da matsala. Amma tunda ana yin kwanaki 360 a shekara, idan aka ce a shekara an yi irin wannan abun sau 100, to dole ne ya samu gindin zama a zuciyar mutum. Wani abun ƙanana ƙanana ne, amma yawan taruwarsu da yawan faruwarsu sai su zama sun haifar da matsala. Ta tabbata ta yi yayi bacci kafin ta yi barci, ya zama ita ce ƙarshen wacce za ta yi bacci, sai ta shirya mijinta sannan ta kwanta bacci, kuma ta yi ƙoƙari ta isasshen bacci kafin ya farka. Ita ta riga shi farkawa, ta fara masa shirye-shirye. Ta yi haƙuri idan ya yi fushi. Wasu mazan masu fushi ne, wasu mazan masu saurin faɗa ne, masu saurin, musamman kuma a lokacin da yanayi ya canza, ko na albashi ko na kashe kuɗi ko kuma na wani yanayi. To idan mace bata kai zuciya nesa ba, so don haka waɗannan ƙa'idodi ya kamata a ce mace ta kiyaye su, ta tabbata ya yi bacci kafin ta yi bacci, ta yi haƙuri idan ya yi fushi, ta yi laushi idan ya yi tsauri, idan ya ja ke kuma ki saki. Musamman wata rana zai tuna cewa kin taɓa masa gyara ko kin taɓa ba shawara. Ki lallaɓe shi idan ya hasala. Wani abu kaɗan za a yi masa sai ya hasala. To idan irin wannan ta faru, ki lallashe shi, ki gaya masa kalmomi masu daɗi da zai kwantar masa da rai, kamar yadda shi ma a shawarin da muka bashi muka gaya masa irin wannan. Na 20, kada ki nuna raki a gabansa. Dan an miki wani abu kaɗan ki ta maita surutu, ki ta mita, to wannan baya cikin abin da maza suke so. Na 21, kada ki yi kuka idan yana dariya, kada ki yi dariya idan yana kuka. Domin wannan zai nuna cewa kamar kina masa baƙin ciki ko kina masa hasada ko kuma kina da wani yanayi da shi bai ji daɗin yanayin ba. Kuma mutum ba zai san matarsa tana tare da shi ba sai ta ɗauka kukansa kukanta ne, dariyarsa dariyarta ne. In yana kuka ke ma ki fashe da kuka ko biki san dalili ba. In yana murna kawai ke ma ki murna ko biki san dalilin murnan ba. In yana baƙin ciki ki nuna ke ma abin da kowane irin yanayi ya shiga ke ma kin damu da wannan. Amma mutum ya yi asara ko ya rasa aiki ko ya Rasa albashi ko ya shiga damuwa, kiki ta harkokinki, ki nuna abin bai sha miki ba, bai dame ki ba, ba kuma ba ko a jikinki ba kya ji, to dole miji ya gaji da ke. Kada ki kafe kai da fata sai ya yi miki wani abu alhalin bai da halin yi. Wani lokaci mata sukan turo buhu-buhun bukatu, dila-dila bukatu, tirela-tirela na bukatu. To wasu za su iya yiwa, wasu ba su iya yiwa ba. Wasu da ki dinga duba yanayi na samu ko rashi a cikin yanayin da za ki dinga turo wa mijinki bukatu. Kuma kada ka dinga yawan kawo bukatu a kowane lokaci. Ai mun kaza, a kawo kaza, ai mun kaza, ai mun kaza, ai mun kaza. Kuma kada ki ɗauke shi kamar yaron gida. Wasu mata sai su ɗauki mazansu kamar yaran gida, kawai ta dinga ba da umarni, kawai a yi kaza a bar kaza. Musamman idan ta fi shi kyau ko asali ko ilimi ko kuɗi, sai ta rena shi. To miji fa miji ne. Kada ka dinga masa gyara barkatai, ce kai baka iya wanka ba, kai baka iya kaza ba, kai baka kai soko, wallahi kai wani irin miji ne, kina ta kushe shi. To tun yana jin daɗi ko da wasa ne, to wata rana kuma abin zai zama da gaske. Kamar yadda na faɗa cewa akwai abubuwan da ba a yi wa juna wasa da su: kushewa, tsoratarwa, firgitarwa, zolaya, da irin waɗannan wata rana sukan iya dacewa da mutumin da zai iya yin fushi. Na 27, kada ki dinga rushe tsarinsa. Ana kai ba gidaje ne, kai miji ne da baka iya kaza ba ko baka iya kaza ba. Ki dinga gyara masa a hankali. In kin fi shi wayewa, kin fi shi ilimi, kin fi shi basira, kin fi shi hikima, kin fi shi birnantaka, to sai ki ƙoƙari cikin hikima, ba ta hanyar kushe da irin waɗannan ba. Ki dinga yabon shi, kina zuga shi a wajen danginki. Kada ki dinga kai ƙara, domin daga baya za ki yawan kai ƙaran miji hatta kai kuma ko ku shirya, amma iyayenki su ɗauki abin kuma su riƙe a ransu. So da haka ba a son miji mai yawan kai ƙaran mata, ba a son mace mai yawan kai ƙaran miji. Duk abin da ya faru ku zauna tsakaninku ku tattauna. Yawan shigo da wasu daga wajen aure in ba ɓaci ta sosai ba, ba shi da daɗi. Ku dinga gyara a tsakaninku, ku dinga sulhunta tsakaninku, kuma ku dinga samun lokaci za ku tattauna. Duk wanda aka yi masa ba daidai ba, a ba shi dama ya bayani, kuma an gano masa ba daidai ba, ba faɗuwa ba ne ki ba mijinki haƙuri, ba faɗuwa ba ne kai ma ka ba matarka haƙuri. Kuma ki dinga girmama shi a wajen iyayenki. Akwai yanayi da mace ita ce take iya sulhunta ko ta ɓata tsakanin danginta da iyayenta da mijinta. Haka shi ma miji zai iya gyara ko ya ɓata tsakanin danginsa da iyayensa da matarsa. Ko da bai ce miki ki gaishe su ba, ki dinga yawan buga waya ki ce mai gida kullum sai ya tambayi lafiyar ku, ya ce yana gaishe ku, don ki gyara tsakaninsu. Wata ran ma za ki iya siyan abu ki kai gidan, ki ce mai gidan ne ya turo, alhalin ko ba shi ya turo ba, ke kika kawo, dan dai a samu fahimtar juna. Haka kai ma ya kamata ka dinga yawan yaban, kana nuna yadda mataka take ƙaunar danginka da 'yan uwanka da abokan arzikinka don su ƙara sakin jiki da ita. Amma wata ran zaka ga an yi aure ana rigima kuma da uwa, ko an yi aure ana rigima da uba ko da dangi. Ha an wayi gari sai ka ga cewa an sa ka a tsaka mai wuya, ka bi matarka a ce ka ƙi danginka, ka bi danginka a ce ka wulaƙanta matarka. Kaga mutum yana rayuwa ba jin daɗin rayuwa yake ba saboda yawan wato gurmi da ake tsakanin danginsa da iyalansa. Ki dinga nuna masa abu mai kyau a jikinki. Ya kamata mace, shi yasa muka ce ta tashi kafin mijinta ya tashi, ta goge kwantsa, ta goge baki, ta gyara jikinta, kada ya ji tsami ko ya ji ƙarni ko ya ji wari ko ya ji samami. Duk wani abu da kika san an kalla ba za a ji daɗi ba. Yawan kallon ki cikin ƙazanta, cikin datti, cikin dauɗa, cikin wato yanayi mara kyau, ya ajiye masa yake a zuciyarsa. In ya taru ya taru, in kika ƙirga ya ganki a irin wannan yin sau 300 a shekara. To kin ga ai ganin abu mara kyau sau 300 zai haifar da wani abu daban. Sannan na 31, ki dinga ɓoye dukkan wani abu mummuna, kamar irin yanayi na al'ada da sauran wasu abubuwa na ƙazanta, kayan wanki, shara, bola, duk wani abu da kika san in ya gani. Shi yasa ake so kai ma in za ka dawo gida ka ba mata kaɗan lokaci, kai mata waya, ina nan tafa nan da awa ɗaya. Kaga wani awa ɗaya in dai mace ce za ta iya gyara duk abin da take son ta gyara, ta tsaftace duk abin da ta tsaftace, ta share, ta gyara, ta wanke, ta goge, ta fesa, kafin ka zo ka tarar da kanshi. Yasa ba a son ka faɗo matarka ba tare da ka sanar mata ba, domin ka iya tarar da ita ba ta yi wanki ba, ba ta yi wanka ba, ba ta yi shara ba, ba ta yi girki ba, kuma ka faɗo ranka ga abin da ran zai ɓata maka rai.
Ko tafiya mutum ya yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ya faɗo wa iyalansa, ya wato in ya zo ma ya wuce masallaci. Yana cikin sunnar da aka watsar da ita, yanzu duk gida muke wucewa kai tsaye. So ake ka wuce masallaci, ka aika jakaka, ka wuce masallaci, ka sallah raka'a biyu, ka dan zauna kai lazimi. Kaga wannan an san kana nan tafi kafin ka ƙaraso, duk wani abu da ba a so a kawar an kawar, duk wani abu da ya kamata a gyara an gyara. Sannan 32, idan ya kawo damuwa ki taimake shi wajen warware damuwar tare da yi masa addu'a domin fita daga matsala. Wani yana da damuwa a ofis, wani a gona, wani a aiki, wani a kamfani, wani a yanayin mu'amalarsa da jama'a, zai shigo ransa a ɓace ko yana cikin tashin hankali. Aikin matarsa ne ta ce me ya faru. Kun gana na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gamu da mala'ika Jibrilu a cikin kogo, da ya tashi gida ya taho, da ya zo ta ƙarfa masa gwiwa, la yukhzika Allahu abada, ta ce Allah ba zai tozarta ka ba, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa takswal ma'dum wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa taqrid da'if. Nana Khadija ta ƙarfafa masa gwiwa cewa Allah ba zai tozarta ka ba, kana sada zumunta, kana kaza, kana kaza, ta lissafa masa abubuwan kirki da yake yi, wadda ta ƙarfafa masa gwiwa cewa abin da ya gani ɗin nan ba wanda zai cutar da shi ba ne. To kaga mutum yana da cajin kai ya dawo gida kuma ya tarar da ƙarin cajin kai a gida, to dole wannan mata kowane irin so yake mata ya haɗa ta cikin matsala, ita ma matsala ce daga cikin matsalolin da suke damunsa. Idan ya nuna baya son wani abu da kike yi to ki daina. Ba abin da mai gida yake so irin komai karantarsa da talaucinsa a dinga yi masa biyayya. Kai ko ba za a yi maka biyayya ba sai ka sauke nauyin kanka. Mutum baya ba da ci, baya ba da sha, baya ɗin mata sutura, baya ba ta magani, kuma yana ba da umarni. Ya umarni zai zauna alhalin baka sauke nauyin kanka ba? Ki yi iya iyawarki wajen ganin kin kwantar masa da hankali idan ya shiga damuwa. Wannan aiki ne na mace ƙwararriya, gogaggiya, wacce ta gogu da harka auratayya kuma ta samu ƙwararru suka koya mata yadda ake sarrafa namiji. Baki da buƙatar wato wani shaye-shaye da wani shafe-shafe da wani toshe-toshe da wani lakace-lakace da bin bokaye da masu ilimin taurari da masu ilimin hannu da masu barbada abin da za a barbada ko a tusa ko a yi turare. Duk ba kya buƙatar wannan idan halin ke zama mai kyau kuma kika fahimci namiji da yadda ake sarrafa shi. Ki sassauta masa idan ya shiga baƙin ciki, kada ki dinga kawo kuma yana cikin damuwa ki ƙara masa wata. Ki yi jinyar shi idan ba shi da lafiya, ki taimake shi lokacin da yake neman taimako, ki tausasa harshe a lokacin da kike magana da shi, ki zama mai tsaftar gida ko da yaushe, ki tsara ɗaki sosai yadda zai burge mai gida, ki yi masa bankwana a lokacin balaguro, ki sanya fulawa ko wasiƙa da take nuna kin damu da shi a lokacin balaguro, da ya buɗe jakarsa ya ji ƙamshi na tashi kuma ya ga wata 'yar wasiƙa ta soyayya da aka cusa masa a cikin jaka ko a jihun riga. Wannan duka gogaggun mata ƙwararru suna da wannan dabara. Yasa kuke cewa ana ƙwace muku maza a waje, to ba dole a ƙwace ba, su na waje fa business suke yi. Tunda business suke, dole mai business ya gyara business ɗinsa. Sun san yadda za su gyara mamansu, za su gyara duwawunsu, za su gyara fuskarsu, sun san makalmomi masu daɗi, karuwai ne a waje. Ku ko matan gida da an aure ku sai ku zo ku zauna cikin datti, kun fi su kyau, kun fi su tsafta, kun fi su tsarki, amma sun fi kwayo da dabara. Sai ka ji wani cewa wai yana kula wata, to ba dole ya kula wata ba. Ke biki abin da za a kula ki ba. Saboda haka kullum ki ɗauka fa ganin abu ɗaya kullum, ƙwaya ɗaya kullum gajiya ake da shi komai kyansa. Saboda haka wannan shine shawara ta wato 42, wanda kuma a kanta za mu tsaya sai a shiri na gaba insha Allah za mu ci gaba, kuma ku ci gaba da aiko tambayoyinku wanda za mu ci gaba da amsa muku a cikin wannan shiri na auratayya. Fatanmu shine a samu ingancin aure da kyakkyawan zamantakewa cikin iyali. In kai nasara ka gyara aure, to ka gyara kaso 75 na matsalolin da ke damun al'umma. Wassalamu alaikum.